Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi Zuciyata, kashi na 5. Shi malamin mota sai ya bi gidan, amma kawai suka bari. Ya daga waya ya kira Hanan Ashir. Yake ba ta labarin Rahama Galadanci za ta zo fa, kuma Imran ya soke duk wani shakalin kayan maye da za a shigo da su. Cike da takaici take faɗin, shikenan kawai, mu haɗa hotel, akwai plan ɗin da zan shirya mana. Da fargaba Amana ya ce, idan kuma Imran ya gano fa? Hanan, karki saka rayuwar mu a matsala fa. Kin san taurin kan Imran. Cikin rashin tsoro ta ce, babu abin da zai faru, kai dai kawai mu haɗu. Bayan isha'i tana kwance, waya take da Faruk, sama sama, ta faɗa masa cewa bacci za ta yi. A nan yi mata sallama, ta harara wayar gami da murkuɗa baki, tana faɗin, wallahi ban taɓa ganin mai nacin tsiya a duniya ba irin Faruk Galadanci. Wallahi ba na son surutunka. Wai Imran ce ta shigo a wayarta, ta daga, ya faɗa mata ya shigo cikin makarantarsu. Dogon hijabi ta saka har ƙasa, da masu biyu ne a ɗakin daga ita sai Ihsan Galadima, kuma ita ma Ihsan ta fita wajen saurayinta da ya zo. Rahama tarbiyyar ɗakin ta nufi wajen Imran, har ta shiga motar ransa mugun haɗe yake. Ta kalle sa ta girgiza kai tana faɗin, me kuma ya faru? Murya a kausace ta ji ya ce, da wai waya? Ta zaro ido tana kallon yadda ya haɗe rai. Gaban ta ya shiga faɗuwa tana murza hannayenta. Cikin rawar murya take cewa DJ Galadanci ce. Ya girgiza kai cike da wani sabon ɓacin rai mai ɗauke da kishi yake faɗin, ki dai kawai ki ce da Faruk kuke yi. Ya faɗa da wani yanayi a cikin muryarsa. Kansa ya kwantar jikin seat, zuciyarsa na tsananin bugawa da wani irin kishin ta wanda bai san yadda zai bayyana kallarsa ba. Rahama kuwa ta tsani ganin damuwa akan kyakkyawar fuskarsa. A hankali ta kwantar da kanta akan kirjinsa, tana jin yadda zuciyarsa ke wani irin bugawa, tamkar za ta fito. Cikin raunin murya take faɗin, I'm sorry, na yi laifi, ba zan ƙara ba. Hannunta ya lalubo ya damƙe cikin nasa, wani irin sanyi ke ratsa cikin hannayen su duka biyu. Haka lokaci ɗaya dukan suka shiga wani yanayi mai wuyar fassarawa. Da wata murya yake faɗin, ke ma ki haƙuri dan Allah. Kuma na san laifina ne na kin baki dama kula kowanne saurayi. Saboda na riga da na san yanzu kin kai har kin yawa da ya dace ki fara kula su. Da sauri ta ɗago daga jikinsa tana masa wani irin kallo tare da tura baki. Ya girgiza kai yana faɗin, ban ce ki daina kula Faruk ba, amma ki san irin mu'amalar da zaki da shi. I'm very sure babban goron ki na tafi insha Allah a Galadanci. Fata na kawai shine Allah ya sa zaki iya ɗauke duka ɗawainiyarsa. Lokaci ɗaya ta sha toka ta wani haɗe rai ta ce, kana ta faɗa min cewa babban goro zai zo gare ni, wai waye shi? Idan kuma ni bana son sa fa? Ta yi magana cikin shagwaba. Ya ɗage mata gira yana girgiza kai yana faɗin, I'm sure zaki so sama, dan na san duk wanda zaki aura ba zai kai shi ba. Hannu ya kai backseat ya ɗauko mata wata katuwar leda ya damƙa a hannunta yana faɗin, ga kayan da zaki saka. Cikin turo baki ta ce da shi, to ni wa zai yi min makeup? Ya girgiza kai yana faɗin, kin san ni na tsani wannan kyale-kyalen. Kawai only hoda ya isa miki da man baki. A haka ma baki ga yadda kika yi kyau ba. Ni na fi son mace a natural beauty ɗinta, ba na son wannan kwalliyar, dan bai taɓa burge ni ba ko da na minti ɗaya. So gobe zan zo na ɗauke ki, ya faɗa yana kallon ta. Yadda ke tsana fuska ta ce da shi, tare za mu je da Ihsan. An magana na ƙarshe, banda masu ɗaukar hoto da 'yan midiya. Ka san dai idan Abba ya gani zai kashe ni ne kawai. Magana ta ƙarshe ta bashi dariya. Ya ce mata, Abba ba zai ma kashe ki ba. Wayarsa ce ta fara ringing, Rahama tana ɗaga idon ta ga sunan da ke yawo akan screen ɗin wayarsa. Zuciyarta ta yi wani irin baki. Sunan Humaida ne, ta haɗiye rai sosai. Shi ma kallon wayar kurmi yake. Hannu ta kai za ta kama handle ɗin ƙofar. Imran ya sauri wani fusgota. Lokaci ɗaya hawaye ya shiga wanke mata kyakkyawar fuskarta. Baki buɗe yana kallon ta ya ce, kuka kuma? Please, me faru? Rahama ta shiga dukan kirjinsa tana faɗin, dama kuna waya da ita kenan? Gashi nan kayi saving number ta. Please ni ka rabu da ni na fita. Imran ya rintse idanunsa. Ƙoƙarin ƙwace hannunta take daga riƙon da ya yi mata. Tana so ya cika ta, don ga baki ɗaya ta haukace masa. Lokaci ɗaya ta ji ya daka mata wata shegiyar tsawa. Hawaye na rolling akan fuskarta ta kalle shi. Bai ce mata komai ba, gani ta ya jawo ta duka zuwa jikinsa. A je zuciya ta shiga saukewa har kusan minti 2 suna a haka. Ta zare daga jikinsa, bata kalle shi ba take faɗin, zan tafi, ka buɗe min. Bai musu bai buɗe mata ƙofar ta fice daga motar, ko waiwayensa bata yi ba. Tana shiga ɗaki ta kashe wayar ta duka, ba za ta kuma kunna wayar ba sai gobe da safe. Kusan 11 na dare ya kira ta ya ji wayar ta a kashe, ya san fushi ta yi. Bai wani damu ba, yana tare da su Al'amin duka suna guest house ɗinsa. Shi ma saboda Humaida ya ji ba zai iya komawa gida ba. Gashi saboda nacin ta ya sa Rahama Galadanci ta yi fushi da shi, babu gaira babu dalili. Wato mata dai iya musu sai Allah, yi magana cikin zuciyar shi. A falon ya bisa Al'amin ya nufi master room ɗinsa. Wanka ya yi kwanciyarsa akan haɗaɗɗen royal bed ɗinsa, kalar white da silver a jikinsa. Washe gari da a cikin kunci take, duk da ta kunna wayarta bayan sallah asuba har kusan 12, Imran bai kira ta ba. Ihsan na tsaye tana juya wata English gown ɗin da Rahama za ta saka, kalar blue, sun yi matuƙar kyau. Imran na matuƙar son blue a rayuwarsa, mai ratsin black a jiki. Sai ɗan mayafin rigar. Kayan sun yi mugun kyau. Dan Ihsan sai ba gown ɗin take. Wasu shoe ta ciro a leda wanda suka dace da rigar. Ihsan ta girgiza kai tana faɗin, ke yar ƙauye ce wallahi ɗaya Galadanci. Yau ya ci a cikin bawa Imran special gift wanda zai yi matuƙar farin ciki da haka. Cikin Cikin ko in kula Rahama ta ce, "Yo me zan bashi Ihsan? Yana da komai fa. Ko na ce zan gwada bashi wani gift, faɗa zai yi min. Ki baya ma bari na je na siya masa ko turarurruka." Ihsan ta taɓe baki tana faɗin, "Ni ba irin wannan gift ɗin nake nufi ba. Just ki bashi irin ɗan hot mouth to mouth kiss ɗin nan. I know Imran zai ji matuƙar daɗi." Cikin zabura Rahama ta zaro ido tana girgiza kai, tana faɗin, "This can't happen. Ihsan, wallahi ba da ni ba. Wannan shirman an faɗa miki irin shirman abubuwan da suna ja ra'ayin Imran ne? Ke in fact ni ba zan ma iya ba. Kar ma ya fara yi min kallon wata 'yar iska. Haka kuma da ajina ba zan iya wannan abin ba wallahi." Cike da takaici Ihsan ke girgiza kai tana aji gown ɗin, ta nufi toilet don yin wanka. Saboda idan ta ci gaba da sauraron Rahama tabbas zuciyarta za ta iya tarwatsewa saboda jin haushinta. Kusan ƙarfe 2 sai ga wayar Imran. Tamkar ba ta so haka ta ɗauki wayar. Ya faɗa mata gashi ya shigo su fito, kuma kasa shirya yanzu su bari sai sun je can. Dama babu wacce ta saka kaya, dukan su manyan hijab ne a jikinsu. Kayan da za su saka suka samu ƙaramar bag suka zuba a ciki. Ihsan na riƙe da bag ɗin suka fita. Tunda suka taho kallon ta kawai Imran yake yi ta cikin mota, yana ganin yadda ta wani haɗe rai. Da sauri Ihsan ta limshi ido, jin wani irin shu'umin ƙamshi ya dake hancinta. Suna zuwa Ihsan ce ta yi ƙarfin halin gaishe shi, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Saɓanin gimbiyar tashi da ta ɗauke kai. Har suka isa babu mai magana a cikin su. Ihsan ce farkon fita, Rahama za ta fita yi saurin danna lock. Ta juya tana kallon sa, tana turo baki. Hannun sai sa ya ɗan bigi bakin, ƙara ta saki, cikin sanyin murya yake faɗin, "Haka za a yi fatin kina faman cin magani? Ko so yake kowa ya gano muna faɗa?" Hawaye suka cika idanta, ta ce, "To me yasa kai saving number ta? Kuma me yasa take kiran ka?" Imran ya girgiza kai yana faɗin, "Wato ki dai rigima ki bata da ƙarshe ko argaladanci. Waya mu shiga ciki." Fitowa da suka jera tare suka shiga har zuwa entrance ɗin shiga gida. Ya fita tsawo nesa ba kusa ba. Zai riƙo hannun ta saurin zare ido tare da fisge hannun. Ihsan kuwa ta yi wa kanta mazauni a cikin brown sofas da ke zagaye da falon. Kai tsaye kai su upstairs cikin ɗakin da ke kusa da nashi. Kallonta yana cewa su huta zai je ya dawo. Dan masu decoration za su zo yanzu, ko da sun ji motsi kar su fito. Ya rufe musu ƙofa ya fita. Cikin jin daɗi Ihsan ta saki ihu lokaci ɗaya kuma ta rufe baki tana wani irin juya idanu. Ta jawo Rahama da ke tsaye tana binta da kallo tare da cewa, "Wai ke me ke damun rayuwarki ne? Kin san ta kowane step gayan nan ya haɗu? Kai, inna lillahi. Kin ga haɗuwarsa ko iya Galadanci? Kin ga idanuwansa? Kin ga yadda yake miki magana amma ki sai wani yanga kike yi masa? La hawla wala quwwata illa billah. Ya rabu kar ka kashe ni ban ga auren ku da gaye ɗin can ba." Wani irin slay smile Rahama ta saki jin Ihsan ta yabi Imran ɗinta. Bata ce komai ba suka ci gaba da jira. Sai ƙarfe 4 saura Imran ya dawo shi da tawagarsa da suka haɗe cikin wasu Japanese suit. Imran kawai ne bai wanka ba a cikin su. Cikin falon an yi wani irin decoration wanda ya yi mugun tsaruwa da ɗaukar hankali. Imran ya kalle su ya ce su jira shi a nan ƙasa. Zai je yi wanka shi ma. Ina shiga ɗakin sai ya kira wayar Rahama ya faɗa mata su zama cikin shiri, baƙi sun fara zuwa. Shi ma a gurguje ya shirya cikin wasu Italian blue suit wanda suka yi mugun karɓarsa. Ya ƙawata kafafuwansa da rufaffen takalmi. Knocking ya ƙofar ɗakin da suke, kamshinsa duk ya cika wurin. Da sauri Ihsan ta buɗe ƙofar, gaban na mugun bugawa ganin yadda Imran Matawalle ya wani irin mugun kyau. Hankalinsa na kan mutuniyar tasa wacce ta haɗe cikin English Turkish gown kalar blue, ta yi rolling da ƙaramin veil a kanta. Babu komai akan farar fuskar ta sai foda da Ihsan ta goga mata, da man leɓe da ta saka akan kyakkyawan pink lip ɗinta. Ta yi masa kyau sosai. Ya ƙarasa cikin room ɗin da wani irin murmushi kwance akan fuskarsa. Lokaci ɗaya ya riƙo hannunta so gently. Ya rusuna cikin rage tsawon sa yana faɗa mata, ta yi kyau fiye da ko da yaushe. Ta wani narke masa tana juya idanuwa. Ya riƙo goshinta yana kallon cikin kyawawan fararen idanunta masu sake birkita duk wani tunaninsa. In sako ne sun ɓaci goshinta, abin da bai taɓa yi ba tsawon rayuwarsa. Haka kurmi zuciyarsa ta ba sa umarnin yin haka. Hannunta ya kamo ya riƙe cikin nasa suka fito daga ɗakin. Daman tuni Ihsan ta daɗe ficewa daga ɗakin, tare suka fara sauka akan matattakalar benen. A hankali kiɗan taushi ke tashi, maza da mata ne a wajen, wasu na rawa wasu na tsaye suna gaisawa. Gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kansu. Lokaci ɗaya hankalin Hanan ya yi mugun tashi ganin shigen kayan da suka yi. Gashi sun saka kaya kusan kala ɗaya. Za ta miƙe tsaye man da ke gefen ta ya saurin riƙe mata hannu, ya kalli idanta, yadda suka juya lokaci ɗaya. Ya girgiza mata kai, murya can ciki yake faɗin, "Me zaki yi haka? Kin manta waye Imran? Kar ya miki wulakanci a gaban mutane. Mu bi komai a hankali Hani. Yau zaki kwanta gado ɗaya da Imran Matawalle, na miki wannan alƙawarin." Dan tsiro dai tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Haka friends ɗinsa suka je suna gaisawa da shi suna ba shi gift. Ba ɗau lokaci ba Imran ya yanka cake, ya cira ya baiwa Rahama, yana kallon cikin idanta, ita ma ta ciro ta bashi. Wurin ne ya ɗauki wani irin ihu. A hankali ya riƙe mata ƙugu tare da janyo ta zuwa jikinsa sosai. Haka suka zama so close, har suna jin bugun numfashin junansu. Gabanta na faɗuwa take kallon idanun Imran, wanda suka fara juyewa. Ƙoƙarin ƙwace kanta take ya shiga girgiza mata kai, cikin rawar murya take faɗin, "What do you want, Imran?" Fuskar sai kai saitin ta ya ce, "I want to kiss you mouth to mouth argaladanci." Ya faɗa cikin kasalalliyar murya. Ta buɗe idanuwa zuciya tana mugun rawa, tana kallon shi tana sake zaro masa manyan idanunta, tare da kallon mutanen da ke cikin falon. Tambayar kanta take, anya Imran ne kuwa? Ƙoƙarin fuske kanta take, kafin ka ce menene ta ji ya haɗe bakinsa da nata. Lokaci ɗaya na aika mata da wani irin kiss. Lafiyayyen passionate kiss yake yi wa bakinta.
Bude ido ta tana karɓar saƙon da Imran Matawalle yake aika mata cikin jiki da ruhinta. Dan duka ba su taɓa sanin ya kalar kiss yake ba sai yanzu. Jita kafafunta na kasa ɗaukar ta. Tafi malin ya ɗauka don ba su taɓa ganin Imran Matawalle ya haɗa jiki da mace ba. Har ya kai ga yin mouth to mouth kiss sai yau. Tabbas Rahama Galadanci tana da sa'a. Duk ƴan matan gurin ji suke dama su ne a matsayin Rahama. Kuka Rahama ta fashe masa da shi lokaci ɗaya tana tura kanta cikin ƙirjinsa. Ta kasa kallon mutanen da ke cikin falon. Gana kai suka Imran ya ɗauke ta cak ya nufi upstairs da ita. Hanan a fusace ta nufi hanyar barin falon. Cikin sauri Aman ya fusgo ta, rai a ɓace yake cewa, "Me yake shirin yi haka?" Hanan ta dafe kanta tana faɗin, "Mutuwa zan yi, Aman. Duba a gaban kowa fa ya bata kiss, first in his life. Me na rasa a jikina da Imran baya kallon wata mace sai wannan ƙwailar yarinyar? Shin ban cancanci ya so ni bane? Me Rahama tafi ni da shi?" Ta faɗa a tsawace, idanunta na zubar da hawaye. "Please ki nutsu Hani, dan Allah. Mu je ki zuba abin a cikin drink, na san zai fito yanzu. Kuma ina ji a jikina za mu yi nasara a yau. Nasara na tare da mu a duk inda za mu taka kafanmu." Ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Room ɗin da ya sauke sunan ya kai ta bayan ya tura ƙofar da kafar shi, still tana riƙe a hannunsa, ta ɓoye fuskarta a cikin ƙirjinsa tana zubar da hawaye. Kan ɗalilan gadon ya ɗora ta a hankali kamar yana jin tsoron kar ta ji ciwo. Cikin sauri Rahama ta ture shi tare da kuma sakin kuka. Zai yi magana ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar toshe kunnuwanta da yatsunta. Murya a wutsina ta ce da shi, "Please get away from me. Ba na son jin komai." Jiki a saɓule Imran ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Yana fita Ihsan ta shiga, baki a buɗe Ihsan take kallanta, cike da takaici, gani yadda hawaye ke rolling akan kyakkyawar fuskar Rahama. Cikin mamaki take cewa, "Daɗi ya miki yawa, baby. Ki gama shan daɗin kiss a wajen Ai Matawalle sannan kuma ki zo kina ɓari baki kina mana kuka." Da murya kuka Rahama take faɗin, "Ni na faɗa masa ina buƙatar kiss ɗinsa?" Cike da takaici ta girgiza kai ta ce, "Amma dai ya san haramun ne, me yasa ya yi mun? Kuma tsaba wulaƙanci a cikin bainar mutane, salon su dinga yi min kallon da ba shi bane ba." Rahama ta ƙarasa magana sounding so very angry. Karo na farko da ta ji tana jin haushin Imran a cikin rayuwarta. Ihsan ta juya ido tana faɗin, "Ya isa haka Rahama, ki daina min gulma. Tsabarin na hankali kina so kina kaiwa kasuwa. To yanzu da Hani ce kika ga yawa hakan a gaban ki, ya zaki?" Wani irin banzan kallo Rahama ta yi wa Ihsan. Cikin sauri ta nufi toilet tare da bugu ƙofar, tana jin da Ihsan take yi mata dariya iskanci. A cikin toilet kuwa saukar da pant ɗin da ƙasa ta yi, jin kamar ta yi masa fitsari. Pant ɗin kawai take bi da ido, cike da wani irin takaicin Imran. Rai a ɓace cikin ranta take aina ba za ta ƙara yi masa magana ba har ta bar gidansa. Ko da ta fito daga toilet babu Ihsan a ɗakin, ita ɗaya ta zama, gashi lokacin magariba ya fara gabatowa. A can cikin falon kuwa Imran yana taɓa ido ta ina za ta fito. Tun da ya kai ta ɗaki ya dawo yake zaune a waje ɗaya. Masu rawa na yi, masu ciye-ciye na yi, yayin da Salamin ke zagaye da shi. Idanu ya limshe don idan ya tuna moment ɗinsu na ɗazu shi da Rahama, sai ya ji wani irin feeling yana taso masa. Ko yanzu ma idan sai ya sake rantsewa yana ciza lips ɗinsa na ƙasa. Amma ya kalli Hani ya mata alama da ido, ta ƙarasa wurin Imran tana wata rausaya hannun ta ɗauke da glass cup na juice. Ta zauna a gefensa. Jin kamar an zauna a gefensa ne ya buɗe shanyayyen idanunsa ya zube su a cikin nata. Dan murmushi dai tana faɗin, "Sannu da hutawa." Ɗauke kansa yi. Hani ta ɗan dake tare da cewa, "Ga lemu ka sha. Dan na kama babu abin da ka sha tun da aka fara taron nan. Kuma gashi is your day. Please take and enjoy the party." Ya karɓi cup ɗin lemon, nan da nan wani irin daɗi ya cika ta. Babu wani tunanin komai ya kai lemun bakinsa. Dama kuma kishi yake ji. Sai da ya shanye juice ɗin nan tas, sannan ya miƙa mata cup ɗin yana cewa, "Thanks." Ɗauke kai yake tare da miƙewa tsaye. Wurin Ihsan ya nufa yana tambayar ta ina Rahama. Ta faɗa masa cewa tana can ɗaki. Babu wani tunanin komai nufi stairs ɗin yana murza ido. A hankali tura ƙofar ɗakin ya shiga, tana kwance akan gadon da wayarta a hannu tana dannawa. Kallo ɗaya ta yi masa tare da turo baki tana wani kau da kanta gefe. Ɗan murmushi ya ƙarasa cikin ɗakin ya zauna a gefen gadon, ya kira sunanta a hankali. Maki masa kafaɗa ta ƙara ɗauke kanta, zai dafa mata kafaɗa ta yi saurin ja da baya tare da fashe masa da kuka. Sosai hankalin Imran ya tashi, matsawa sosai kusa da ita. Janyo ta ya ga baki ɗayan ta yi mata rumfa a faffaɗan jikinsa, yana kallon yadda hawaye ke rolling akan fuskarta. Haka kuma ta ki buɗe ido ta kalle shi. Sai ji duk babu daɗi. Nauyin ƙirjinsa ya ɗora mata duka yana cewa, "Idan baki buɗe ido ba zan baki abin da ya fi kiss yau ɗin nan." Yanzu kam yayi magana ne sounding very serious. Ai tana jin haka da sauri ta buɗe ido tare da miƙewa zaune tana ɗan ja da baya. Ya harɗe hannayensa akan ƙirjinsa yana kallon ta, ya girgiza kai yana faɗin, "Ki ga min laifin mene kuma?" Cikin zubar da hawaye take faɗin, "Ni dai kawai ka mai da mu school, na gaji." Imran ya buɗe baki zai magana ya ji wani abu yana yawo tun daga can cikin marasa har zuwa cikin tafin kafarsa. Wani irin sanyi ya ji marasa tana yi masa. Da sauri ya dafe marar tashi yana sauke ajiyar zuciya. Jin bai daina ji bai sa shi miƙewa tsaye ya nufi toilet. Da kallo ta bishi tana sake turo baki. Imran ko da sauri ya shige, cire wandon jikinsa ya tare da tsugunnawa. Duk a zatansa fitsari ne ya cika masa mara, sai kuma ya samu akasin hakan. Ganin manhood ɗinsa na ɗigar da wani irin ruwa. Jikinsa ya ji yana wani irin mugun rawa. Da sauri ya rufe ido yana ƙoƙarin catching breath ɗinsa. Ya subhanallah, wata irin wutar sha'awa ya ji ta rufe sa, wacce bai taɓa jin irin ta ba tun da Allah ya halicce shi. Saboda bai taɓa jin yana sha'awar mace ba irin wannan lokacin. Ruwa ya sa ya shiga wanke manhood ɗinsa, idansa sun kaɗa sun yi wani irin ja.
Jiki na rawa ya mai da wandonsa ya fito. A yanda Rahama ta ga ya fito daga cikin toilet ɗin ne ya sa hankalin ta yi mugun tashi, gani da idansa suka juye lokaci ɗaya. Ta miƙe tana kallon sa. Za ta yi magana ya ji hannunta suka bar room ɗin. Ɗaya room ɗin daga sun nufa, ta cikin balcony suka fita har zuwa wajen motarsa, ya buɗe tare da saka ta a ciki, sannan shi ma ya shiga tare da kunna motar. Har suka fice daga cikin gidan babu wanda ya ga fitar su. Yana jin yadda gabansa ya miƙe, haka kuma yana jin yadda yake fitar da ruwa tare da wani irin matsanancin ciwon mara wanda bai taɓa jin irinsa ba. Tuƙi ma neman gagararsa yake yi, Rahama kuma a tsorace take faɗin, "Wai me ke damun ka ne, Imran? Ko dai ka sha wani abin a gurin party?" Ya girgiza kai game da cije lips ɗinsa. Inda yake yi ya bata tsoro. Ta ce, "Stop the car, Imran," ta faɗa jikinta na rawa. "Please kar ka watsar da mu a titi dan Allah," ta faɗa tana riƙe damtsan hannunsa. San bai kalle ta ba sai da suka tsaya a gaban wani kyakkyawan gida wanda ya gina sa da kuɗinsa, wanda yake tunanin idan suka yi aure a nan za su zauna. Bin wajen ta da kallo, gaban na mugun faɗuwa. Wani ya shiga dama akwai mai gadi, da haka cikin minti bai wuce 2 aka buɗe gate ɗin gidan. Hango mota Imran cikin parking lot, ta bi kyakkyawan gidan da kallo da sauri ta kalle shi, zuciya tana tsinkewa da tunani. Baki na rawa ta ce, "Ina ne nan kuma, Imran? Haka ba mu ɗauko Ihsan ba, kar ta neme mu ta rasa. Dan Allah mu koma," ta faɗa cike da wani irin tashin hankali a cikin muryarta. Fita daga motar ya zagaya ya buɗe mata murfin motar. Yadda yake kallon ne yasa ta fito, za ta yi magana ya ji hannunta zuwa entrance ɗin shiga gida. Suna kaiwa tsakiyar falon, gaban tana faɗuwa tare da fusge hannunta cikin nasa, tana yi masa wani irin kallo da bata taɓa yi masa irin shi ba. San baya son magana saboda yanayin da yake ciki. Kawar da kai tare da ɗaukar ta cak suka nufi bedroom. Ta shiga girgiza masa kai, idan tana cika da hawaye, ga wani tashin hankali yana zuwar mata. Bin ɗakin take da kallo, gado ne kawai a cikinsa sai doguwar sofa, sai kuma rag da ke tsakiyar ɗakin. Zuwa yi murza wa ƙofar ki, lokaci ɗaya Rahama ta durƙushe a wajen tana jin wani irin tashin hankali na ziyartar ta wanda ba taɓa jin kalarsa ba. Cikin wata irin murya take faɗin, "Me za ka yi min, Imran? Dan Allah ka maida ni school, kar ka zo ka yi min abin da zai ruguza dukkan rayuwar mu, please." Dago ta yi ta miƙe tsaye, jikinsa na kaɗawa sosai, idansa na juyawa lokaci ɗaya. Ya haɗa ta da bango yana wani irin shinshina wuyanta, tare da wani irin jan numfashi. Jikin Rahama kuma babu inda baya rawa. Rufe idan ta yi, hawaye na zubo mata, cikin wata irin murya wadda bata san yana da ita ba yake faɗin, "I'm so sorry, I'm very sorry, R." Da haka ya samu ya haɗe bakinsa cikin nata, yana aika mata da wani irin salon sumbata. Kissing kawai yake yi wa bakinta cikin wani irin salo da shi kansa bai san yana yi ba. Juya kai Rahama ta shiga yi, tana jin yadda wani irin fitsari na ƙoƙarin fita daga jikinta. Hannunsa ya kai gadon bayan ta ya shiga shafawa, yana jin yadda hawayen take sauka cikin fuskar shi. Zip rigar ta ya shiga ja, duk yadda ta so ta tsayar da Imran ta gagara. A hankali ya zare mata rigar jikinta. Bayan ya cire gown ɗin jikinta sai ya rige daga ita sai underwear. Su ma da dabara ya raba ta da su, ya fita daga ita sai dan pant. Inna lillahi. Jikinsa babu inda baya rawa saboda ganin surar ta kurum ya ƙara birkita duk wani tunani nasa. Ɗaukar ta yi cak ya kwantar da ita akan tsalilan gadon nasa. Za ta miƙe ya shiga girgiza mata kai. A hankali cikin wani ne ya kafa bakinsa akan kirjinta, ya shiga yi masa wani mahaukacin matsu wanda ya sa Rahama gigicewa ta shiga shure-shure da kafafunta. Dan bata taɓa jin abin da take ji a yanzu ba. Ji ta wani abu na fita daga ƙasanta wanda ta riga ta san cewa fitsari ne. Cikin rawar jiki Imran ya boxer ɗinsa zuwa ƙasa. Still bakin sa yana kan kirjinta ya kuma riƙe gabansa. Idanunsa ya kai kan fuskarta. Ganin yadda take girgiza kai tana cizon lips, hawaye kuma ba su daina zubar mata ba. Hakan ya sa shi limshe ido, yana ƙoƙarin yin wata dabara ta tsakiyar cinyoyinta. Jikinsa na rawa ya shiga gugawa da wani irin ƙarfi tamkar zai shiɗe mata. Wani irin numfashi yake ja still yana tsakiyar cinyoyin nata. Ya shiga yin in and out yana wani irin numfashi. Hannunsa guda ɗaya na kan ƙirjinta, yana wani murza shi kamar zai raba ta da shi. Babu abin da ke fita a cikin ɗakin sai sautin kukan Rahama da kuma nishin da Imran yake yi sama-sama. Ya fi minti 30 a haka da kyar ya samu nutsuwa. Kuma wai gefen ta yana mai da numfashi, ita kuwa wani irin zafi cinyoyin take mata, gashi duk ya ɓata mata su. Kirjinta kuwa tamkar za su tsinke saboda wani irin ciwo da suke yi mata. A fusace ta sha kuma wuyar rigarsa tana zaro masa ido tana faɗin, "Imran baya cikin gidan nan, Aman." Da mamaki ce, "To ina ke tunanin zai je? Ni fa tun da ya sha lemon nan ban gansa ba." Girgiza kai bakinta na rawa tana wani irin ja da baya tamkar wata zarara take faɗin, "Ko dai yana tare da Rahama, dan ita ma bata cikin gidan nan, Aman." Ta faɗa tana fashewa da wani irin mahaukacin kukan bakin ciki. Aman ya riƙe mata kafaɗa yana wani irin girgizawa yake faɗin, "Duk laifinki ne, Hani. Dan sai da na faɗa miki tsaya tare da shi, me yasa kika tafi?" Ya faɗa ɗan tsawace cike da jin haushinta. "Gashi nan na kira wayar sai ya fi so goma bai ɗauki wayar ba." Alamin ne ya ƙara so yana kallon Aman yake faɗin, "Ya ɗauki wayar kuwa?" Aman ya shiga girgiza kai yana faɗin, "Bai ɗaga ba, maybe yana tare da Rahama. Dan ga ƙawarta tana ta jiranta." Al'amin ɗan saki tsaki tare da cewa, "Gashi yanzu har kusantar amma ba su dawo ba. Kawai zan je na sauke Ihsan ɗin a makaranta." Ya faɗa yana barin gurin. Dama kuma bai san da plan ɗinsu ba. Ita ma Hani a mugun fusace ta bar gurin, bakin ciki kamar ya kashe ta. Lalle ma Imran. Hakika ya wulaƙanta ta kuma sai ta yi mugun koya masa hankali. Sai ta ɗauki fansa duk wani wulakanci da ya riƙa yi mata a baya, dan ba za ta taɓa yafe masa ba. Wallahi ko ta tsiya ko ta bala'i sai ta sai ta rayuwar Imran Matawalle. Dan maza ba su taɓa gagarar ta ba duk taurin kansu. Amma shi shekara ɗaya kenan da haɗuwarsu ana ta abu ɗaya. Yanzu kamar lokaci yayi da za ta dawo da shi kan hanya.
Wani irin murmushi take, sai ta nufi motar ta ɗan goge hawayen idanunta. Shi kuma Imran bacci yake yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Rahama ta miƙe tsaye, hawaye na zuba daga cikin idanunta. Tana jin da cinyoyinta suka yi mata wani irin tsami. A daddafa ta nufi toilet tana cije lips. Gashi duk abin da ya mata yau ta kasa jin tsanarsa. "Me yasa za ka yi min haka, Imran?" Ta faɗa wa zuciyarta. Hawaye na daɗa fitowa ta ce, "Zuciyata, me yasa ba za ki tsani Imran Matawalla ba? Ki tsane shi tsana ta har abada. Me yasa ba za ki bar rayuwarsa ba?" Haɗe kanta ta yi da ƙofar toilet ɗin, ta shiga rera wani irin marayan kuka mai taɓa zuciya. Tabbas ta yi matuƙar nadama zuwa birthday party ɗin Imran Matawalle. Ta yi nadama sosai. Yanzu me za ta faɗa wa iyayenta? Yau ita ce a gaban Imran Matawalle babu kaya a jikinta, haihuwar uwarta, yana yadda ya ga dama da jikinta. Shin hankalin ta yana duk wannan ƙazamar rayuwar ta fara da ita? Yanzu da ya raba ta da budurcinta, me za ta faɗa wa iyayenta? Me za ta faɗa wa umminta wacce sai ta fi kowa shiga cikin shock? Zubewa ta yi a wajen, ta sa tafukanta cikin fuskarta, ta fashe da kuka tana faɗin, "I'm sorry, Ummi, I'm very sorry, dan Allah ki yafe min. Ki yafe min dan Allah." Da kyar ta yi wanka ta fito ta saka kayanta. Ko kallon Imran ba ta yi ba, ta sauka falon. Tunani kawai take, Allah ba zai karɓi sallar ta ba da wannan kayan da ke manne da zunubi a jikinsu. Komawa ta yi kan sofa, ta zauna tana jin hawaye na cika idanta. Wani bakin ciki na ziyartar zuciyarta. Kuka ta fashe da shi lokaci ɗaya. A hankali sauko daga stairs, haske ya dallare mata fuska. A hankali ta shiga buɗe idanta da suka kumbura saboda kuka. Kallon ta kurmi yake da kamshin turarensa da ya gama cika falon. Saurin ja da baya tai, abubuwan da suka faru suka shiga dawo mata. Da wata irin murya yake faɗin, "Ki yadda da ni, ba zan taɓa yin wani abu da gayya don in cutar da ke ba. Na yi miki alƙawari. Kawai na san maganin sha'awa aka zuba min a cikin lemo, ba halina ba ne ba." Ya faɗa da wata irin murya, yana son ta kalli cikin idanunsa. Cikin rawan murya take faɗin, "Kamar da ni makaranta." Ta faɗa hawaye na zubo mata. Da kyar ta shiga toilet ta wanko fuskarta. Ta yi brush da nashi da ke cikin toilet. A mota kam yayi magana, yayi magiya, duk a banza. Babu in babu in. Bai san Rahama da gafiya ba sai a ranar. Tun a gate ɗin makaranta ta masa magana ya tsaye da motarsa. Yana tsayawa ta fice a fusace. Kansa ya ɗora akan stiyari yana mai da numfashi. Tunuwa nan yayi. Ya ɗauki waya ya kira Aman akan ya turo masa lambar ta. Ba musu ya tura masa dan kai zargin da sa hannunsa. Dan jimre sa kurum ya san babu lafiya. Yana gama tura masa ko ya kira wayar Hanan, ya ce ta kashe wayar ta, Imran ya gano su. Babu musu Hanan ta kashe wayar. A ranar ko sai da Imran ya sa aka kawo masa Hanan a cikin gidansa. Yadda ta ga yanayinsa hankalinta ya yi mugun tashi. Za ta yi magana ya zabga mata wani uban mari game da shaƙo wuyanta. Idan ta fitar duka tana ƙoƙarin ɗauke hannayensa daga cikin wuyanta. Imran ya zaro mata manyan idanunsa yana faɗi, "Kin san abin da kika aikata ya kusa rusa min duka rayuwata? Me kika ɗauki kanki ne? To bari ki ji, ko matan duniya sun ƙare ba zan iya kwanciya da ke ba. Magana ta ƙarshe, idan na ƙara ganin ki a inda nake, sai na saka an batar da ke. Sai na kuma wulaƙanta miki rayuwa, dan sai kin yi da na sanin sani na a duniya." Kusan sati ɗaya kenan Rahama ta kashe wayarta, duk wata ƙofa da za ta haɗa ta da Imran Mutawalli ta rufe ta. Idan za ta yi waya gida da wayar Ihsan take kira. Har abin da tambaya yi me ya samu wayarta, ta faɗa masa tana bata matsala ne kawai, ta yi masa ƙarya. Ya ce zai aiko a kawo mata wata, ta ce weekend za ta shigo. Sai kusan 11 na dare yau ta kunna wayarta, ta duba wani assignment a Google. Ga wani irin ciwon kai da ke damunta, tana ta duba sakonnin Imran da kuma na Faruk. Kusan 11:30 na dare bacci ya ci ƙarfinta. Wullawa gefe ta ba tare da ta kashe wayar ba. Cikin bacci ta ji wayarta tana ringing. Ta sa hannu tana lalaban inda za ta jiyo ta. A hankali ta kara ta jikin kunnenta. Jimre Al'amin ya sa ta ji baccin yana watsakewa. Da sauri ta kalli agogon bangon ɗakin, yanzu kusan ƙarfe 12:30 na dare. Al'amin babban aminin Imran ne. Zuciya tana mugun bugawa ta ce, "Al'amin, me ya faru kuma? Imran ne ko?" Ta faɗa cikin rawar murya, zuciya tana tsananta bugawa. "Rahama, kina ji na ko? 'Yan sanda ne suka kama Imran yanzu a mashayarsu. Wata yarinya ta yi masa kasafin wai yayi mata fyaɗe." Wani irin bugu ta ji zuciyarta ta yi. A hankali ta miƙe zaune tana share wani mugun gumi da ya fara tsatsafowa a saman goshinta. Ita ta san duk rashin jin Imran baya hulɗa da mata. Amma me yasa zai fara yanzu? Tabbas ta san mata masu aji na kawo tallar kansa gare shi. Amma yana rejecting. Dan shi san wannan harkar ba wani burge shi take yi ba. Ta yi imani da cewa ba sa gabansa, kuma ƙarya ne bai aikata ba. Dan ta san wannan sharri ne kawai. Cikin tashin hankali Al'amin ke faɗin, "Kina ji na kuwa, Rahama? Na ji shiru baki ce komai ba." Hawaye na zama mata kamar da bakin ƙwarya take faɗin, "Please Al'amin, ka zo yanzu ka ɗauki ni a hostel ɗin da na sauka dan Allah. Wallahi yanzu ba zan iya fitowa ba ni kaɗai." Al'amin ya ce, "Shikenan, ki jira ni, ga nan zuwa." Ta miƙe da sauri ta shiga gyara jikinta, hankali a mugun tashi. Kafin Al'amin ya ƙaraso school ɗin, tana Rahama ta iso bakin gate. Yana ganin ta ya gangara motarsa har zuwa inda take. Jikinta har rawa yake, ta buɗe ta shiga motar. Kallon ta idanunta a waje tana faɗin, "Ina wani station ɗin?" Al'amin ya ɗan kalle ta, gani duk ta firgice ya ce, "Bana ji idan mun je za mu samu damar ganin sa." A firgice Rahama ta sake kallon shi, cike da tashin hankali ta ce, "Wai Al'amin, dan Allah ka gani, idan ban ga Imran ba ba zan iya samun nutsuwa ba." Numfashi Al'amin ya ja tare da juya kan motar ya nufi station ɗin da aka kai Imran. Yana yin parking ta balle murfin motar ta fita, da gudu ta shiga cikin reception. Tana zuwa ta ga Imran a zaune yana danna waya. A can gefe budurwar da ce mata fyaɗen ce ke ta faman kuka, kanta a tsakiyar kafafunta.
Samir bai san ita ce ta shigo ba, don ko ɗagowa bai yi ba. Kan yarinyar Rahama ta nufa tare da cakumarta tana jijjigawa, cikin masifa take magana. "A gidan uban wa Imran ya raping ɗinki? A ina ya kwanta da ke, munafuka? Nawa aka biya ki kai masa wannan mugun ƙasar?" Kafin ta ƙarasa, wata 'yan sanda ta zo ta riƙe ta. Shi kam Imran jin muryar Rahama kawai a saman kansa. Kamar an ce ga gefe kawai ga tana jijjiga yarinyar, kafin kuma ya wani yunƙuri 'yan sanda ta riƙe ta. Duk da Rahama na riƙe hannun 'yan sanda, hakan bai hana ta jaraba ba. "Wallahi sharar ta yi masa, I know Imran ba mazinaci ba ne. Ki yadda da ni officer, bai taɓa zina ba. San ba ta cikin tsarin rayuwarsa." Cikin tsawa 'yan sanda take faɗin, "Ya ishe ki haka, kuma menene bincike zai bayyana mana. Oya, kuma gefe ki ba mu waje. Iyayensa muke nema ba 'yan yara ba." Girgiza kai kawai Rahama ke yi, cikin sanyi Imran ya nufi inda take tsaye. Kasa da ido da ita, yana jin wani irin mugun kunyarta. Kallon ta tana masa wani irin mugun kallo kafin ta ce, "Yau ma disciple ɗin aka saka maka yi kai ka aikata barna? Tell me Imran, ka aikata ko baka aikata ba?" Imran ya rantsa ido yana jijjiga kai, wani irin zafi zuciyarsa ke yi, yana jin kamar za ta ƙone dan bakin ciki. Hannunta ya niyyar kamowa, amma da sauri ta janye tare da mai da su can bayan ta tana girgiza masa kai tare da faɗin, "Kar ka taɓa ni please, ba na so." Ta yi magana kuka na ƙwace mata saboda da kyar zuciyarta ta iya furta masa kalama. Tafukan hannun ta sa tare da rufe fuskarta a cikinsu, tana jin wani raɗaɗi a kirjinta. R ya kira sunanta da wata murya tamkar zai fashe da kuka yana faɗin, "Na san baki yadda da ni ba ko?" Ta yi masa banza tamkar ma bata san da ita yake magana ba. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na.